Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yarinyar nan 'yar shekara 17 da ake zargin ta rataye kanta a can garin Daus da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Iyayenta sun ce dama tana fama da cutar taɓin hankali, ko da ke da 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike. Hukumar Hizba da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano sun ce za su haɗa kai domin sake gabatar da tagwayen farmaki a dandalin cin abincin nan na SKY da aka yi wa laƙabi da Uwa Ba Kwaɓa da ke titin Lami da Kiristan. Wanda a baya aka kama tarin ƙananan 'yan mata da suke cin karensu babu babbaka a wajen. A yayin da aka shiga yini na biyu na marka-markar ruwan sama, al'ummar Kano na ci gaba da bayyana yadda ruwan saman ya ka tsaiko a harkokinsu na yau da kullum. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wa laƙabi da ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan ƙarƙare shirin da wasiƙar mu ta kaico. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. A yayin da muka shiga yini na biyu, ana ta marka-markar ruwan sama a faɗin jihar Kano. ‘Yan kasuwa da sauran masu sana'o'i a nan Kano na ci gaba da bayyana yadda wannan ruwan sama ya janyo tsaiko kan ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Filin Inda Ranka ya zazzaga tare da tattaunawa da masu sana'o'i iri daban-daban wanda suka bayyana yadda ruwan saman ya kawo tsaiko a sana'o'insu.
Musa Abba Adam, ɗan kasuwar Singa da ke nan jihar Kano. To a gaskiya alhamdulillahi, wannan ruwan da aka ɗan yi kwana biyu dole ya taɓa kasuwancinmu. Musamman in ka duba mu mutane ne wanda yawanci kayan mu ba ruwa suke so ba. Wasu kayan kuma a cikin kwali suke. Sannan kuma yanayin yadda ake tafi da kasuwancin, yawanci kaga kaya ne wanda ake kasa su akan faleti.
Daga jiya zuwa yau dai sai dai fatan alkhairi da godiyar Ubangiji. Ba ma ce dai ba a samu, amma dai gaskiya abubuwan nan ta canza gaskiya. Da dama mutane ba sa zuwa kasuwanni.
To amma fa duk da wannan mamakon ruwan sama da ake samu, masana yanayi sun yi hasashen cewar sai an shafe kwanaki 3 ko fiye da haka ana ci gaba da samun marka-marka. Yau dai gashi mun shiga yini na biyu, kaga kenan a iya cewa saura kwana ɗaya ko kuma abin da ya fi haka. Abin jira dai a gani shine lokaci, wataƙila hasashen nasu ka iya zama gaskiya ko kuma akasin haka. Fatan mu dai Allah ya ba mu damuna mai albarka, to wannan kenan. To daga batun marka-marka na ruwan sama da ake ci gaba da samu a faɗin jihar Kano, sai kuma hukumar Hizba, inda a yammacin yau ne hukumar Hizba ta ce za ta sake gabatar da wani gagarumin sumame kan gidan cin abincin nan na Uwa Ba Kwaɓa mai suna SKY Restaurant da ke Lamido Kiristan. Hukumar Hizba dai ta bakin kakakinta Lawan Ibrahim Fage ya ce hukumar Hizbar ta samu ƙorafe-ƙorafe kan wancan gida da NDLEA ta gabatar da farmaki a kansa. Inda ita ma ta ce ko da wani lokaci daga yanzu za ta sanya idanu akan wancan gida domin dai daƙile abin da ke faruwa. Ita ma dai ƙungiyar mata masu yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ɓangaren mata mai suna Lasfada a nan Kano ta bayyana kaɗuwarta kan yadda ake samun ƙananan yara mata da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Har ma shugaban ƙungiyar ta Lasfada Hajiya Maryam Hassan ta ce ta kaɗi matuƙa kan yadda aka samu tarin ƙananan yara mata da ke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Har ma ta ƙara da cewa a yanzu haka suna da rahotanni da ke nuna cewar cikin ƙwaryar birnin Kano akwai tarin mata waɗanda suke shaye-shaye, ciki har da matan aure, da haka take gargaɗa al'umma kan a tashi haikan domin daƙile irin wannan mummunar ɗabi'a.
A samu yaran nan kada a bar su su koma wannan shaye-shayen. Ina roƙonku mutanen Kano, a tausaya wa al'umman nan, a duba yaran nan don Allah don Annabi. Wa'annan ni dafi abin nan ɗin ‘ya'ya matan nan, wallahi in ka gansu sai an zubar musu da hawaye. Yara ne ƙanana. Yanzu ya ilahi za mu bar ‘ya'yanmu cikin wannan tashin hankalin? Ina roƙa masu ko nawa ne, don Allah a tashi a taimaka musu.
Hajiya Maryam Hassan kenan, shugaban ƙungiyar Lasfada a nan Kano. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a ranar Lahadin da ta gabata ne hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai su mame gidan abincin nan na Uwa Ba Kuɓa da ke kan titin Lamido Kiristan mai suna Sky Restaurant.
Inda hukumar ta samu nasarar kame tarin ƙananan yara mata da maza waɗanda suke cin karensu babu babbaka a wannan gida, tare da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, lamarin dai babu kyan gani. A yayin gabatar da wannan sumame dai, wakilin Abba Isa Muhammad ya zanta da ƙananan yara mata waɗanda galiban ba su fice shekaru 17 zuwa 18 ba, da aka kama a wannan gida suna gabatar da shaye-shaye.
Wallahi ni birthday aka gayyace ni gidan nan lokacin da na zo jiya kuma ya wannan abin ya faru. Ni ba na shan komai. Eh, an ce ana shaye-shaye a cikin gida.
Kama mu aka NDLEA a Lamiɗa Kirista.
A wanne guri ne?
Sky Restaurant. Wallahi mun je birthday ɗin wata ƙawata ne. Shine aka kama mu.
To ke kina shan wani abu ne?
Ina shan shisha.
Da kuma me?
Shikenan.
To amma yanayin da ake ciki a gurin wannan iri ne?
Gaskiya ne dai ana shaye-shaye amma ba sosai ba dai can.
Eh to gaskiya dai yanayin gurin ba guri ba ne wanda za a ce matashi dai wanda ya san ciwon kansa yana zuwa wajen.
Na ga wani aski a.
Eh, askin banza ne a kaina nan gidan Duros suka aske mun shi. Kuma in Allah da dai muna sa ran an gama daga wannan dai ba za mu ƙara irin askin ba.
Ko da yake dai kafin abin wannan gida wakilin namu ya ƙoƙarin zantawa da masu wannan gida inda suka bayyana masa cewar wai ba sa barin ƙananan yara mata da maza su shiga. To amma dai wakilin namu ya ga waɗannan ƙananan yara mata har ma dai mun sanya muku tattaunawar da ya da su. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin masu wannan gida.
Mu a iya sanin mu na masu gidan nan muna iya ƙoƙarin mu kare mutuncin gidan nan.
Kamar wanne matakai kuke ɗauka wajen kare irin shiga da wannan kayan?
Matakin da muka ɗauka yanzu muna da wanda suke sacin daga gate, kuma idan mun shiga ciki duk wani wanda muka kama da wani abu a hannu muna ɗauka mataki mu tura shi Bada police station.
Abubakar Idris Ahmad shine kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya ce mutanen da ke makwabtaka da wannan gida na Sky Restaurant da ke Lamiɗa Kiristan su ne suka shigar da ƙorafi ga hukumar, inda suka bata bayanan sirri kan cewar ana kawo ƙananan yara tare da yin raƙashewa da casu wanda ya damu dukkanin mutanen da ke makwabtaka da wannan gida. Haka ne sanya suka tashi haikan domin sanar da hukumomin da suka dace domin dai ɗaukar matakin da ya dace.
Korafi da muka samu daga al'umman da ke zaune a wannan wuri, wannan zan iya cewa kashi na biyu kenan da suka kawo mana wannan koke akan cewa a wannan waje akwai abubuwa da ake aikatawa na baɗala. So a dalilin haka yasa na tura jami'ai na suka je suka yi bincike na sirri a wajen kafin kuma suka tabbatar da cewa ai babu shakka waɗannan abubuwa da aka kawo mana korafi a kai ya tabbata ana yi.
Kwamandan hukumar NDLEA ta jihar Kano kenan, Malam Abubakar Idris Ahmad. Da fatan dai al'umma za mu ci gaba da sanya idanu duk inda muka ga wani abu ba daidai ba, mu sanar da hukumomin da suka dace, domin dai ɗana kowa ne, ba za ka zuba ido sai wani ya lalace kai kuma kana ta gadin naka ba. To ya kamata dai mu tashi haikan wajen gyaran al'umma domin dai kawo abin da ya dace. Yanzu kuma sai garin Ɗau na ƙaramar hukumar Warawa, inda wata matashiya mai shekaru 17 a duniya ake zargin tara ta kanta, kuma yanzu haka dai ta riga mu gidan gaskiya. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Wannan lamari dai ya faru ne a garin Ɗau da ke ƙaramar hukumar Warawa, inda matashiyar mai suna Sadiya Usman ta rataye kanta a ɗaki. Ko da yake wata majiya ta ce Sadiyan ta rataye kanta ne bisa ƙoƙarin yi mata auren dole, amma mahaifinta mai suna Malam Usman ya ce ba auren dole ne ya sa ta rataye kan nata ba, matsala ce ta ƙwaƙwalwa da take fama da ita.
Wallahi ne dai a ciki gaba ɗaya a ranar da ta tashi gaba ɗaya da nan cikin wajen kakanninta duk abin da suka ce a cikin farin ciki da waye-waye, to ni abin da nake tunani ko iskokan nan ne suka sa ta a haka. Tana da rashin lafiya na iskokai. To wani lokaci in suka suna bugar da ita, wani lokaci kuma in ba su ma bugar da ita ba, ranta zaka gan shi a ɓace.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna ci gaba da bincike domin gano musabbabin faruwar wannan al'amari.
Bayan samun wannan rahoto, muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Abubakar Zubairu ya tura dakarun 'yan sanda da gaggawa tare da ba su umarnin a ɗauke ta a garzaya da ita, wanda suka je wannan wuri da gaggawa suka same ta a rataye inda ta yi amfani da turame guda biyu da kuma gyale da ɗan kwalinta. An garzaya da ita babban asibitin Wudil inda babban likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai an duƙufa domin gudanar da bincike akan wannan lamari.
To Zinira, Allah Ubangiji ya sanya mu dace, ya kawo mana ƙarshen abin da ke faruwa, Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai unguwar Ɗanbare da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Inda aka jima ana ta fafatawa tsakanin al'ummar wannan gare na Ɗanbare da kuma matasa waɗanda suke shiga garin domin kama guri zauna, suna kuma ci gaba da aikata baɗala. Al'ummar garin Ɗanbare dai sun ce sun kasa rarrabewa da baccin makaho, domin kuwa idan a baya sun ce ɗaliban jami'ar Bayero ne ke kawo musu tasgaro da tarnaƙi a wannan unguwa na wajen kawo baɗala a yankin, sun ce yanzu fa abin ba haka yake ba. Domin kuwa sakamakon dogon yajin aiki da ƙungiyar malamai ta ASUU ta tafi ya sanya dukkanin ɗalibai ba sa wannan unguwa. To amma dai sun ce a yanzu ne ma matasa ke tankwashe ƙafa suke ci gaba da baɗala a wannan yanki. Abin mamaki a cewar kwamitin wannan unguwa na Ɗanbare, sun ce a yanzu ne ma suke kallon tashin hankali. Domin kuwa yanzu ne aka zo aka gina lojin lojin, lamarin babu kyan gani. Matasa kuma daga ko'ina na ci gaba da barkowa unguwar da 'yan mata ana ci gaba da yin baɗala. Lamarin da ya sanya suka shigo domin jan hankalin mahukunta kan aka musu ɗauki.
Sunana Musa Ibrahim Khalid, sakatare na Ɗanbare Development Forum a Ɗanbare. Ya zamanto kamar mafaka, ya zama Ɗanbare ta zama mafakar wasu ɓata gari, mafaka gurin kawo mutanen banza, a zamanto gidajen da muke yaƙi da su, da mu da iyalanmu, abin yana zama mana barazana.
Sunana Buhari Ɗanbare, sarkin yaƙi. Magana ta gaskiya, muna cikin damuwa. Gidajen hayan nan na Ɗanbare da ake bayarwa. A baya ana ɗalibai ɗalibai ɗalibai, to yanzu kaga babu ɗalibai. Ko da da gudunmawar ɗalibai, to yanzu mun tabbatar da cewa 70% ba na ɗalibai ba ne.
To amma dai a can baya akwai wani kwamiti na unguwar ta Ɗanbare da ya ƙunshi jami'an Hizba da 'yan ƙato da gora da kuma al'ummar wannan unguwa da suke tashi domin dai daƙile abin da ke faruwa. To shin ina aikin wancan kwamiti ne? To a kasance da mu, insha Allah za mu ci ta bakin wancan kwamiti da ma matsayin hukumar Hizba wacce take ta kaiwa da kawowa wajen ganin ta kawo ƙarshen masu ba da gidajen haya da suke ba da shi kara zube. To Allah ya kai mu. Daga kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 ƙofar kudu kuma, kotun ce ta yi wa wani matashi hukuncin ɗaurin talala bisa samunsa da yawo da makami tsirara. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Tun da fara dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Bashir Ibrahim a kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Yunusa Adam bisa tuhumar samunsa da makami. Kuma bayan karanto masa tuhumar ya amsa laifinsa nan take, kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari. Ta kuma yi masa hukuncin ɗaurin talala inda zai kwashe watanni 2 yana shara harabar kotu na tsawon sati 2 tare da wanke banɗakunan kotun, kuma zai kasance cikin kulawar ASC ɗan Hajiya.
To an gaida Baka Noma. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Ilyasu Mustapha wanda yake fama da lalura. Mahukunta kuma suka rubuto masa naira 1,100,800 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Sai kuma takarda ta Fatima Umar daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Wannan takarda dai ta nuna cewar ana bin su Fatima Umar naira 81,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsu. Yanzu haka dai suna kwance a wannan asibiti, da haka take roƙonku ya bayan Allah ku kama ta ɗauki. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kaico, filin Inda Ranka yana godiya da wani bawan Allah daga can ƙasar Saudi Arabia da ya aiko da naira 50,000 ta hannun Samira Sa'adu Zakirai. Ya ce a biya wa baiwa Allah nan wacce za a yi wa aiki domin a cire mata jaririn da ke cikinta a asibitin ƙwararru na Murtala. Saƙonka ya iso, Allah Ubangiji ya saka da alheri ya sanya ɗauka a gidan aljanna. Masu taimakawa gaba ɗaya Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna. Allah kuma ya ƙaro arziki mara yankewa a gidajensu. Waɗanda suke son taimakawa kuma Allah ya ba su iko. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu takaico.
Wasikar mu ta kaico a wannan rana ta fito ne daga hannun wata matashiya da ta nemi a sakaye sunanta. Ta fara da cewa ni 'yar asalin jihar Kaduna ce, kuma muna zaune da mahaifana lami lafiya, ba sawa babu cirewa. Mahaifina duk abin da nake so shi yake so, saboda sunan mahaifiyarsa ya sa min. Amma haka kawai na tashi hankalinsu saboda kallon fina-finan Hausa da nake yi. A nan ne na sha'awar shiga wani fim mai dogon zango. Iyayena ba su amince ba, hakan ne ya sanya na gudu daga hannunsu na taho garin Kano. Tabbas na zo Kano kuma ina iya cewa ban shigo da ƙafar dama ba. Bayan na sha baƙar wahala da walawala, daga ƙarshe haka na koma garinmu. Kuɗin mota ma da maula da bara na same shi, gashi na dawo gida, kuma iyayena sun ƙi yadda da ni. Da haka nake jan hankalin masu tunani irin nawa da su shiga taitayinsu.
To an gaida Zinnira da kuma fatan gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah.
Makarantar Wallafa British English College Kano na ɗaukar sabbin ɗalibai masu sha'awar koyon Turanci tun daga tushe da kuma masu sha'awar koyon rubutu da karatu a tsawon wata 3 kacal.
Akwai tsari na karantar ƙaramar diploma ko certificate a English Grammar ko English Literature, English Phonetics, Dictionary Studies da kuma Public Speaking. Akwai tsari na musamman domin karantar da mutum ɗaya ko biyu ko uku da kuma tsarin English Mobile Teaching wanda malamai ke koyar da ɗalibai a gidajensu ko garin da suka da zama. Akwai kayan karatu da rubutu da za a raba wa ɗalibai kyauta. Dukkan wannan karatuttuka ana gabatar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi. Domin ƙarin bayani kuna iya zuwa namba B5 Alhamsat Tower 2 Daura da Shoprite Zoo Road a Kano. Ko a kira 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babara, shugaban makaranta.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Ziniyar Garba Baban Ladi, Abrahaman Hamis na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa bi.
Freedom, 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 freedom.